Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya. Littafin Ismail ibn Abdullahi Abdullahi wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu ya dubi dakarunsa, sai ya ga alama har yanzu a wannan karon ma suna kallon tsiraicin matan nan. Sai hankalin shi ya tashi, ya san akwai shauran rina a kaba. Sarauniyar mata Marsuba ta dube shi ta bushe dariya ta ce, "Kai Ƙurungu, uban 'yan kayi, lallai ina tabbatar maka yau dole ka gamu da gamanka, domin a yau dole ne kai da dakarunka kuma ku yi mutu a hannunmu." Ta ɗaga murya ta ce, "Ya ku tawagar matan azaba, ku sani cewa tuni kun ci rabin galabar yaƙi, domin abokan gabanku sun kasance ne masu sanƙo da shauƙin kallon tsiraicinku. To ku yi amfani da wannan dama ku aika su lahira." Ho ho, sai mata suka kwarma ihu gami da rangaɗa guda, suka falfalo a guje suna jinjina makamansu. Wani abin tashin hankali shine har yanzu dakarun Sarki Ƙurungu suna a cikin shagalar kallon tsiraicin matan nan. Ba ma sa ta yaƙi, duk da matan haro su suka yi a fusace. Sai Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu ya kama ambaton wasu kalamai da kalaman sarƙulle, shaura ƙiris matan nan su afka ma dakarun Sarki Ƙurungu. Kaico, tsafi gaskiyar mai shi. Duk sai haske ya ɗauke, duhu ya mamaye ko'ina. Sarauniya Marsuba ta kwarma ihu cik dakarunta suka tsaya domin ba sa yaƙi a duhu. Marsuba ta ɗaga ce a cikin duhu tana cewa, "Kai haɗabibi, kai shaiɗani, lallai ka sani yau ce ranar mutuwarka, yanzun nan zan kau da wannan duhun domin mutane na su ma jama'ar ka sukuwar dawaki a kansu." Kawai sai Sarauniya Marsuba ita ma ta saɓi wasu kalaman tsafi na musamman, sai da ta ambaci kalmomi da waƙoƙi na tsafi guda 10,000 cikin ƙanƙanin lokaci. A ƙarshe ta kwarara ihu danƙari, aka kwarara wata tsawa mai ƙarfi. Ai sai duhu ya yaye, haske ya mamaye ko'ina. Dakarun Sarki Ƙurungu suka bayyana a sarari, to amma sai sarauniyar mata da ta gansu a maimakon ta yi murna tare da ba dakarunta umarni su afka masu, sai tsoro ya kama ta, zuciyarta ta buga, ta taƙarƙare, ta kwarara ihu ta kama sambatu tana cewa, "Kai tsinanne la'ananne, lallai kai shaiɗani ne, tabbas kai ba mutum ba ne, iblishi ne a cikin mutane." Ba komai ya sa Sarauniya Marsuba wannan sambatu ba, face lokacin da duhu ya yaye, haske ya gauraye ko'ina. Kawai sai dakarun Sarki Ƙurungu su ma suka bayyana tsirara haihuwar iyayensu, hatta shi kanshi Sarki Ƙurungu a tsiraran yake danƙari. Wannan al'amari shi ne ya rikita tunanin Sarauniya Marsuba, ta tsaga ihu ta shiga sakin sambatu tana tsine ma Sarki Ƙurungu. Sarki Ƙurungu ya bushe dariya ya daka ma sarauniyar mata tsawa ce, "Wane mutum wane aljan, ni kura mai cefanen almuru, ni biri da gatari kashe mai gona, kowa ya ni zai yi asara, ko bai yi ta dukiya ba to zai ta ransa." A fusace Marsuba ta yi tsawa ga dakarunta gami da ba su umarnin a fara yaƙi. Ho ho, ai sai suka afka ma juna da yaƙi tamkar yaƙin duniya. Masifa ta ƙullu, bala'i ya ci gaba da faruwa. Wani abin tashin hankali a wannan yaƙi shine da dakarun mata da dakarun Sarki Ƙurungu duka a wannan karan ƙarfi ya zo ɗaya, sannan su ma dakarun Sarki Ƙurungu kaifi da tsini a wannan karan sam baya tasiri a jikinsu. Nan fa hankalin Sarauniya Marsuba ya tashi domin an ɗauki tsawon sa'a 5 ana gwabza ƙazamin yaƙi, amma ko ƙarzane babu wanda aka yi ma a wannan yaƙi. Sarauniya Marsuba ta kwarara ihu, shi kuwa Iblishi Ƙurungu uban 'yan kayi sai ya bushe da dariya ya saɓi wasu tsofaffin waƙoƙin kalaman tsafi daga littafin kundin tsatsuba turka shi, ai sai wani jan haske ya riƙa fita a idanun Sarki Ƙurungu ya riƙa shiga kunnuwan matan nan kayya. Kamar gumaka haka matan nan suka riƙa ƙamewa baki ɗaya, sai da suka ƙame sai ya rage shaura Sarauniya Marsuba a tsaye.
Dakarun Sarki Ƙurungu suka kwarara ihun cin nasara gami da jinjina ma Ƙurungu uban 'yan kayi, sai ya umarce su da su yi gaba. Take Sarkin Yaƙi Makau ya jagoranci dakaru suka fice a birnin mata, sannan suka zuba ido domin su ga fitowar Sarki Ƙurungu danƙari. A bayan cikin sa'a ɗaya sai suka ji an rangada ihu, kawai sai jama'ar Sarki Ƙurungu suka hango Ƙurungu a sukwane bisa doki, dakarun mata na rufa masa baya, baki ɗayansu sun koma mallakinsa danƙari. Rundunar Sarki Ƙurungu ta haɗu ta yawan da mutum ko aljan ba zai iya ƙirgawa ba, kai tsaye suka afka cikin nahiyar Shammaci suna ihu gami da kururuwan cin nasara gadan-gadan. Suka nufi ƙoƙon Zurum domin shiga su riski tsimin dage kayya. Ai suna dab da isa sai suka ji an kwarara ihu gami da tsawa, haske ya gushe na ɗan wani lokaci, sannan duhun ya yaye, haske ya bayyana. A tare da bayyanar da tsoro gami da tashin hankali da bayyanar balbalin bala'i, domin hasken ya bayyana ne tare da bayyanar Ummu Askandariya da samarin Askandariya a gaban rundunar Sarki Ƙurungu uban 'yan kayi. Tabɗijam. Danƙari maƙari, lallai yau za a yi ta, ko da aka yi gaba da gaba da rundunar Sarki Ƙurungu da dakarun Askandariya. Sai aka fara kallon kallo gami da hararen juna da nuna tsananin tsana ga juna. Tabbas wannan kallo irin na yau sai dai a mutu ko a yi rai ne. Tsayuwa ce irin ta ko ni ko ku. Can sai Sarki Ƙurungu ya fuskanci samarin Askandariya ya taƙarƙare kwarara ihu, ya dubi samarin Askandariya ya saka musu tsawa, ya nuna su da tsinin mashinsa ya ce, "Kai tsinannu la'anannu, lallai kun cika shaiɗanu, tabbas kuma iblisai ne a siffar mutane." Ya yi shiru ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, kawai ya bushe dariya tamkar mahaukaci, sai da ya yi ta ishe shi, sai ya ɗaure fuskansa gami da haɗa rai tamkar wanda aka aiko mai da mutuwar danginsa. Baki ɗaya ya kama kumbura yana wani cika yana batsewa, sai ya kalli Azifa ce, "Wato ke shaiɗaniya shine kika tattaro 'ya'yanki kika yi musu jagora zuwa nahiyar Shammace domin ku sha tsibin dage ko? To kin yi kuskure, domin kuwa kin kawo su ne zuwa ga kushewarsu." Ya ɗaga murya a hassale ce, "Da ke da su duk sai kun mutu, sannan in kurɓi zumin dage in tankari birninku, in karkashe mazajenku kuma in kame matayenku baki ɗaya, in kashe sarkinku, in haye karagar mulkin birnin Askandariya." Ya ƙara ɗaga murya ya ce, "Tabbas bayan kashe duk wani namiji a birninku, ni ne zan zamo sarkin birnin Askandariya." Ya faɗa da ƙarfi, kawai sai Azifa ta ƙura ma Sarki Ƙurungu idanu kamar mai son cire wani abu a jikinsa. Shi kansa sai da ya sha jinin jikinsa ya daka mata tsawa ya ce, "Ke shaiɗaniya, mai kike duba a jikina?" Kawai Azifa ta bushe dariya, ai sai samarin Askandariya suka kama taya ta, suka riƙa rabbaka dariya tamkar zararru. Can Azifa ta yi shiru gami da ɗaure fuska, su ma samarin Askandariya suka daina dariya, suka ɓata rai kamar sun hango mutuwarsu. Azifa ta ce da Ƙurungu, "Kai mahaukaci, ko ina kallon mutuwarka ce a jikinka?" Sai ta ɗaga wani gora ta kafa a bakinta ta kwankwaɗe abin da ke ciki, ta miƙa ma 'ya'yanta ɗaya bayan ɗaya, kowa sai da ya kwankwaɗa. Sai Azifa ta daka ma Ƙurungu ta ce, "Kai wawa, ba ka ce bayan ka sha tsimin dage za ka karkashe mazajenmu ka hallaka sarkinmu ka ɗare karagar mulkin ƙasarmu ba? To ka makara, domin mun riga ka shan tsimin dage mun kuma lalata shauran." Ta ɗaga murya ta ce, "Tabbas bayan mu to babu kuma wani mahaluki da zai ƙara shan tsimin dage." Ho ho! Ai sai Sarki Ƙurungu ya zazzaro ido ya taƙarƙare kwarara ihu mai razanarwa, ya ƙara kwarma ihu ya ce, "To ba tsumin dage ba, ko naman dagen kuka ci, ina mai rantsuwa da kaina yau ba za ku bar wannan daji ba. Tabbas a wannan daji za ku mutu." Ya ɗaga murya ya ce, "Ina tawagar dodanni?" Take wasu munanan dodanni furɗa-furɗa suna riƙe da wasu shafta-shaftan takubba suka wuto gaba. Yawansu ya kai miliyan 10. Sarki Ƙurungu ya dube su ya ce, "A bisa umarnin Sarki Ƙurungu mai duniya, ku shirya shirin yaƙi, sannan ku afka ma tsinannun nan da balbalin bala'i, ku kashe su a gabana." Dodanni suka yi kururuwa gami da ja baya taku bakwai suka sheƙo a guje suka tunkari samarin Askandariya. Azifa ta ɗaga murya ta ce, "Ina Masduƙa 'yar auta?" Masduƙa ta ce, "Ina tare da ke Ummu Askandariya." Azifa ta ce, "Ki fuskanci waɗannan tsinannu ke kaɗai, ki nuna musu ke jinin yaƙi ce, ki tabbatar musu cewa ke kin sha tsimin dage tirka shi."
Ai sai Masaduƙa ta kwarara ihu ta fuskanci dodannin nan, ta sanya hannayenta biyu a cikin ɗamararta, ta zaro wasu jajayen gatira ƙanana, ta kurma ihu ta fita a guje ta nufi dodannin nan. Kayya fashe ɓannan aiki! Suka yi wani irin arangama, suka haɗa tsakiya suka yi kwaran kwaɗan. Masaduƙa ta yi watsi da sama da dubu guda. Take dodannin nan suka yanyame ta, suka rufe ta da sara da suka. Ita kuma ta wanzu tana gocewa gami da zillewa tana mai da martani. Ita kaɗai ce amma ta zame musu alaƙaƙai. Ta fitine su kana ta gallabe su. Da farko sun yi mata tauri, sakamakon duk inda ta sa gatarinta ta sara a jikin sai ta ji kamar ta sari dutse ne. Da haka ne suka gajiyar da ita, suka riƙa tafka mata sara da miyagun suka, inda suka yi mata wankan jini ta faɗi wanwar a ƙasa tamkar ta mutu. Sarki Ƙurungu ya bushe dariya inda Azifa ta kwarara ihu gami da kiran sunan Masaduƙa danƙari kamar an kafe mashi a ƙasa. Haka Masaduƙa ta tashi ta kurma ihu, jini na tsiyaya a jikinta. Ta gyara riƙon gataranta ta yi gunji gami da ƙomaji, ta kwarara ihu ta falfalo a guje tamkar za ta tashi sama ta nufi dodannin nan. Tabbas su kansu sun tsorata. Kawai sun ji diranta ne a tsakiyarsu. Ta ƙara daka tsalle tana wani ihu gami da ƙara jin fusata, ta shiga zabga musu sara a ƙaho. A ƙahon nan na kansu danƙari. Ai duk wanda ta sara ya zama tarihi, kamar kiyashi haka take kashe su. Ho ho! Suka taso mata amma ta zame musu annobar mutuwa. Gawawwaki ne kawai ke zuba kamar ruwan sama, kamar karmami haka take yi musu kisan kiyashi gami da kisan gilla. Tuni Masaduƙa ta rikita dodannin nan ta hargitsa su, inda suka riƙa ƙaro karo da junansu suna kashe kawunansu danƙar maƙari. Ai cikin ƙanƙanin lokaci sai dodannin nan baki ɗaya suka zama gawawwaki kaf sun ƙare, sai ya rage Masaduƙa ce kawai a tsaye a tsakiyar gawawwakin dodannin nan, jini na zuba a jikinta. Ta nufi gurin Ummu Askandariya tana rangaji game da tangaɗi tamkar za ta faɗi. Amma a haka sai da ta isa gaban Azifa, tuni Azifa ta ta rungume ta. Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu game da kowa ya ce, ƙarya ne, wane mutum wane aljan, lallai a wannan yaƙi, a wannan yanki, a wannan nahiya za a yi ta ta ƙare. Tabbas wanda zai mutu a yau sai ya mutu, wanda zai rayu kuwa ko ya arangama da mutuwa sai ya sha. Ya kurma ihu ya ce, ina tawagar baƙaƙen aljanu? Suka yi ihu game da kururuwa suka fuskanci samarin Askandariya. Azifa ta kurɓa Masaduƙa zubin daƙe danƙari. Ai tana sha sai ta girgije ta yi wani girgiza, ta juya za ta tunkari tawagar baƙaƙen aljanu. Sai Azifa ta riƙe ta ce, a ‘ya'yata, wannan yaƙi ba naki ba ne, na ɗan uwanki ne Yarima Sauban. Azifa ta ɗaga ta ce, ina Sauban? Ya ce, ina tare da ke Ummu Askandariya. Ta ce, ga rananka danƙari. Ya taƙarƙare ya kwarma wani sakaran ihu, ya yi ƙomaji, ya yi gunji, ya yi kururuwa, kana ya fuskanci wa'innan dakaru. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na yaƙin duniya, littafin Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shari'ar Usman Inkiya 99% na karan nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi da zarar mun ɗora.